Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku cikin wannan littafi mai suna Uba da Ɗa, kashi na 11 kuma kashi na ƙarshe. Cikinta na wata na 7 aka yi hakan. A rana ta ɗaya da aka fara yayyafan, Allah ya baiwa Haidar ikon taka rubutun. Nan da nan hayaƙin da aka yi ya shaƙa sai ya kwana da ciwon kai. A ɓangaren Zubin ya ringa jin zuciyarsa na hasala, bai san dalili ba dai. Ita kanta sai da ta gane, amma bata takura shi da tambayar ba. Kawai magani ta kawo masa ya sha. Suka kwana babu hira mai daɗi, ko neman ta bai yi ba. Shi da baya iya haƙura da ita, ta sha mamaki amma bata damu ba. A lokacin ma sai abin ya zo mata a sauƙi, dan bikin uwani ne ya zo za a yi a gidan kawunsu. Sai ta koma gidan da kwana, kuma ya bar ta ta je ta yi sati. A hakan Zulaihat ta yi asarar wannan abu, dan sam Zubi bata shafe shi ba. Haka Haidar ɗin ma bai ƙara riskarsa ba, dai ta baza ido da kunne ta ji ko za su hautsi ne a samu saɓani, shiru. Sai da ta ga yana kwana ɓangaren ta nema ta nemi jin ba'asi, don har ranta ta zaci ko faɗa suka yi sa ya hijira ya dawo gunta, ko maganin ta ne ya ci. Sai ta ji ashe wai Zubin ma bata gidan, ta je biki. Da takaici kamar ta kuka take gaya wa Ruki. Rukin ta ce, lalle ki yarinya ce har yanzu, wato kin yarda da cewar biki ta je Kano? To da alamun samun matsala suka yi ta je gida, shi ne zai ɓoye miki. Wallahi maza suna hakan, dan kar ki yi masa dariya ne. Zulaiha ta ja ajiyar zuciya ta ce, to Allah ya sa hakan ne. Ai ko zan ta bibiya in ji gaskiyar magana. To a can ɓangaren Zubi kuwa sun sha bikin uwani, an kai uwanin Ɗorayi, ta samu mijinta saurayi da shi bai da mata, sannan kuma yaron mai zuciyar nema, gidansa mai kyau ya gina rabin filoti. Yaron shago ne amma yana samun sosai. Dama kuma mahaifinsa shine mai unguwar. Sai da aka kwana 2 da gama biki sannan Haidar ya je ya ɗauko ta ya dawo da ita gidan. Dama a can ɗin ma yakan je ya ganta, har ma in ta kai shi ɗakin kawu su sha soyayyarsa a can. Ba ƙaramin kishi da haushi ne ya cika zuciyar Zulaihat ba da ta ji dawowar Zubi gidan, kuma ta fahimci kamar babu damuwa a tattare da su. Sai ta ƙara cin alwashin cewar sai ta raba su, sannan sai ta zama sanadin mutuwar yaron cikin ko a duniya ko a ciki. Bayan wasu watanni Allah ya sauƙi Zubi lafiya, kuma haihuwa ta ban mamaki. Dan twins ta haifa mace da namiji, wanda sam scanning bai nuna musu biyu ba ne. Murna agun Haidar falbaka, abokansa suka yi ta zuwa ganin jarirai masu kyau, kuma namijin sak Haidar, macen kuma sak kamannin Zubi. Yara tabarakallah, ga farin jini da suka yi. Yan gidan su Haidar sun zo barka da kayan jarirai akwatuna biyu, kowa na da ɗaya, wanda mahaifinsa ne ya ba da kuɗi aka yi wannan siyayyar saboda son da yake ma Zubin. Tana masa biyayya kuma Allah ya haɗa jinin nasu, ga kyautatawar da take masa. Yana jin daɗin aikin da take musu na snacks ko girki sakakke ranar Friday. Inna ta nuna son yara sosai, kishiyar mama kenan. Haka ita ma maman ta Haidar ba yabo ba fallasa, saboda a idon mutane ta ɗauki yara ta yaba ta yi musu addu'a. A ɓangaren Zulaihat ta saki ranta bata nuna komai ba, takan shigo ta ga yara har ma ta tsoma hannu a yi aiki da ita. Takan taya mai aikin nasu duk saboda ta yi basaja, amma wannan haihuwa ta tsaye mata, gashi ita har lokacin kuma bata samu ciki ba. Ranar suna ta sha mamaki, ashe walimar suna a hotel aka tsara ta. Gashi ya musu kaya iri ɗaya las, wato aflalas da suka saka da rana aka yi hotuna, sai gashi da za a tafi gun walimar ta Haidar da Zubi sun sha ankon shadda ruwan zuma. Shadda da kakkiya, gezina mai kyau da tsada, sun yi kyau kuma sosai. Har kuka ta a ɗaki don walimar ma ƙin zuwa ta yi, ta tsiri ciwon kan ƙarya. Amma dai duk wannan Ruki ce ta tsara mata. Ai ko dai an sha walima, mai jego ta samu kuɗi sosai saboda yadda abokanansa suka yi mata ruwan yan dubu dubu. Dan mai DJ ta biya shi abin da duk aka liƙa mata nata ne, kuma ta samu ba laifi. An tashi a taro lafiya, an watse kowa yana san barka, an ci an sha kayan rabo kala-kala da aka yi a gun. Tabbas saboda murnar haihuwar nan Haidar ya saki bakin aljihu, an yi komai cikin bajinta. Sannan uban gidansa ya kawo mata sarkar gold daga madan ɗinsa a waje take Dubai, ba ta gari. Shi kuma ya bata 500,000 ya ce a baiwa yara kowa 250,000. Tabbas haihuwa ta goshi. Gashi Haidar yana shirin canza mata mota a nasa gift ɗin kenan. Ita kuma ya ce ta ba Zulaihat tata. Ci gaba ya zo Zubi idan haihuwar ta mata goshi, arzikinta ita ma ya bunƙasa, jari ya ƙaru a shago. Nasibi yana ta samuwa. Duk wani ci gabanta kuma tana alakanta shi da addu'ar iyaye. Ta rabu da su lafiya. Cikin shi albarka da inna suka rabu, tabbas kyautata iyaye akwai riba mai yawa. Takan kalli yaranta ta ji sanyi cikin ranta, masu ƙosassu da su, masu kuzari da lafiya, gashi suna samun kulawa. Haidar na lelansu yana kashe musu kuɗi, kaya masu tsada da kyau ake saka musu. Ita musu pictures ana ɗora a status da DP kan WhatsApp. Hakan ke ƙara tashin hankalin Zulaihat. Zulaihat kullum cikin kisima yanda za ta ga bayan su take, sheɗan na ɗora ta akan hanya da kuma Ruki da take zuga ta. Dannewa take tana nuna musu ƙauna a gaban Zubi, takan shiga su fira. Faran faran ta ce ta zo ganin twins. Zubi ba ta nuna mata komai, an ce mai ɗawawa, sai ma jin daɗin hakan zuciyarta ba komai. Shi yasa har Zulaihat ta fara samun shiga, takan bar mata su ta shiga wanka ko ta shiga aikin kicin, ta bar su a falo a tare da ita, ko ta ce za ta tafi da suna ta sashin. Ana kan wata na 4 da haifuwarsu ne ta fara ba su madara a sashin ta, don gaya Zubin ta ce madara mai tsada ta siya saboda su. Dariya Zubin ta ce, lalle kina ji da yaran nan sun zama 'yan gatan nono da madara kenan. Dariya ta kan yi ta ce, adama ko da nono 'yan biyu sai an haɗa da madara. Zubi ta ce, ai ba su da ma shan nono, ba ruwansu da rigima ko takura, amma Husaina ta fi haƙuri. Zulaiha ta ce, eh kam, ni ma shi yasa na fi son ta.
Ba ruwanta in ta saka hannu a baki ta tsotso har bacci ya kwashe ta, ba za ta motsa baiwar Allah. Zubaida ta ce ai mama ta ce haƙurin ubanta ta yau, shi ma hakan yayi yana jariri. Zula ta ce amma da ya girma ai yayi ya faɗa. Hakan sukan taɓa hira suna dariya kamar gaske a zuciyar Zulaihat ɗin. Ƙudurinta na nan a koyaushe za ta aikata abin da ke ranta na mugun nufi. Ranar da tsotsayin ya faru wanda ya kai ta ga dana sani shine ranar da Zubi ta saki jiki da ita ta furta fat ɗinta suka wuna tare da ita. Da ba su madara da guba a ciki ta saka fiya-fiya ba tausayi ba imani saboda mugunta da ƙiyayya. Bata kawo asirinta zai iya tonuwa ba dan da ta maido mata da su ma cewa ta yi, kin ga yawa yaran nan tunda na ɗauko su bacci suke su farka ba. Basu sha nono ba bare madarar. Zubi ta ce ai Hassan ba lafiya ma sosai, ita kuma kin ga ga haƙuri ke dai sane da reno. A hakan suka rabu saboda a lokacin gubar bata fara musu aiki ba, bata yarda kuma madarar ta zuba a jikinsu ba. Dan kar a ji karninta a rashin basirar ta kenan, ta manta akwai binciken likitoci a gaba. Na lokacin da abin ya tsaga musu a ciki suka fara kuka da iface-ifacen ciwon ciki, hankalin Zubi tashi ta rasa inda za ta sa kanta. Abin ya bata mamaki, dan da a ce Hassan ne ke kukan kawai za ta ayyana ko zazzaɓin da ya tashi da shi ne, amma sai ta ga a tare suka shiga yanayin, kuma Usaina dai akwai ta da haƙuri, bata taɓa mata wannan rigima ba. Sosai hankalinta ya tashi, ta kira Haidar bai ɗaga ba, baya kusa da wayar, yau ya busy ko wayar da suke in ya fita ba su yi ba. Ba shiri ta ɗebi yara a mota su yi asibiti. Zulaiha ta ji tashin motarta da fitarta, ta leƙo ta windo ta ga fitarta, hankali tashi mai gadi ya buɗe ta fice. Hamdala ta hawi tana faɗin Allah ya sa su mutu kafin ta dawo. Bata san cewa za ta shiga ciki ba. Dan nadama ce mara amfani ta biyo bayanta. Wajen farko a asibiti aka gano akwai babbar matsala don dama ga bakin Usaina nan da tafi shan madarar na fidda dafara. Likitoci suka shaida mata abin da suka tabbatar a binciken su na guba ce ta yi musu illa. Taimakon gaggawa aka hau basu. A lokacin kuma Haidar ya biyo kiranta da ya samu kansa. Hankalinsa ya tashi matuƙa gaya, ba shiri ya taho asibitin wanda suke da fayil a can. Kukan da take ya tayar masa da hankali, ya tunanin ma ko yaran sun mutu ne. Amma sai ya tarar ana ba su taimakon gaggawa, kowanne hancinsu da oxygen. Amma fa Usaina bata kwana ba dan ta ce gagaran ku nan dan ta wahala sosai. Hassan ne dai dama da yake ko nono bai fiye sha da yawa ba. Bai sha madarar da yawa ba, shi yasa bata shige shi ba gubar. An samo kan Hassan an ɗora shi kan magani ya samu bacci, amma fa ya amayar da gubar ya fita hayyacinsa. Numfashi kawai yake fitarwa a wahale. Kuka sosai Zubi ta ci, shi ma Haidar ya ji abin a cikin ransa yana mugun son Usaina saboda haƙurin yarinyar ga kyau sosai fiye da uwarta. Asibitin ya fara cika da 'yan uwa ana jajanta kowa tambayar sa ya aka yi hakan ta faru. Ita dai Zubi babu bakin magana sai kuka. Da suka koma gida aka sallaci Usaina aka tafi binne ta. Baban Haidar da kansa ya saka ta a gaba da suka dawo da tambayar ya aka yi hakan ta kasance. Ta so ta ɓoye ta rufa Zulaiha da asiri wacce har lokacin ta kasa fitowa ta zo sashin don ta tsorata da ta ga gidan ya fara cika da jama'a. Gashi ta jiyo ana ta maganar yaran guba aka basu. Haidar yana ta tada jijiyar wuya yana faɗa akan tun ma wanda ya masa hakan ba zai bar shi ba. Kuma ta sani in har bata faɗa ba ita zai ɗora laifin. Ba shiri ta faɗi yadda aka yi a ranar basu wani gunta ba kuma basu wani sha nono ba, amma ta ce a tambayi Zulaihat don a gunta suka wuni. Ba shiri kuwa suka rutsa ta kuwa ta fiki-fiki, amma dan ƙarfin hali har ta iya samun bakin magana akan cewar ita fa bata ba su madarar ba a rana. Tsawa Haidar ya buga mata yayi kanta zai buge ta a fusace. Baba ne ya tare shi da bashi baki, ka ba hankali Aliyu, mu ji ta bakinta yadda aka yi har ta aikata haka. Musu sosai tai tana rantse-rantse wanda ita kanta mama da yadda take son ta da goya mata baya ta ga bakinta a yau har faɗa ta hauyi. Rufa mana baki munafuka, ai kin bani mamaki tunda ba kya ƙaunar jinin ɗan uwanki, ai shine ba kya ƙauna. Yaran me suka tsare miki da har kika yi ƙoƙarin wannan kisan kan, ko ma in ce kika kisan kai, to wallahi daga yau na cire hannu a kanki, ba ruwana, ko mai zai wakana ba zan sa baki ba. Ga ki kuma ga hukuma, dan kisan kai dai kin san hukuncinsa. Zulaiha ta fashe da kuka kuma bata risina ba, rantsuwa dai take ta yi akan ba ita face ba fa. Duk yanda aka taru akan ta bata tsorata ba, har Alƙur'ani baba ya ce zai bata ta rantse ta ce ta yadda. Ƙarshe Haidar 'yan sanda ya kira ya ce a tuhume ta da tsawatarwa sannan su yi mata hukunci, shi kan ba zai bari ba in ma da saka hannun wasu a kamo su. To ƙarshen wannan turka-turka dai mai aikin nan tasu ce wato Mero ta fito ta fallasa, ashe ta ga lokacin da take basu madarar, ai ko babu tsoro a tare da Mero ta fito ta fesa tana amanar ita a bata Ƙur'anin za ta rantse akan lallai Zila ce ta nemi kashe yaran da hannunta ta basu madara, kuma ta ga lokacin da take zuba wani abu daga kwalba cikin madarar. Nan fa idan Zulai ya raina fata ta kasa cewa komai, ta fara kuka tana neman yafiya wai tsautsayi ne. Haidar ku dama ya so da Mero bata furta ba ya kunna CCTV kyamara a ga komai. Aiko kowa ya dugunzuma akan lamarin kuma suka tsame hannunsu akan a yi mata duk hukuncin da ya dace, babu ruwansu. Zubi ta sha kuka tana kuma nadamar yadda da ita da ta yi. Gashi har ta ci amanarta ta cutar da ita. Daga wannan karan dai ba za ta ƙara yadda da wani bawa ba har haka zuwa cutar da ita. Lallai Zulaiha ta kyan ɗan maciji a gunta. Wato ashe ba ƙaunar su dama take har zuci ba, akwai wata manufa a ranta kenan. Gashi ta gani ta ci ta da yaƙi ta kashe mata Usaina a bar santa, wanda banda shi ma Hassan yana da tsawon kwana a gaba, da shi kenan ta mata ƙurungus ta raba ta da su, tabbas ba za ta taɓa yafe mata ba kuwa.
To haka kowa yana ji yana gani aka ta sakiyarta aka yi gaba da ita zuwa station ko a jikin Haidar, bari ma mama da ta ga hakan ne daidai. Ko da iyayenta suka ji su ma sun yi alwadai da halinta da kuma tur da abin da ta aikata. Kwananta 3 a station aka tisa ta gidan yari. Sai da ta yi wata 3 a can cikin nadama da dana sani mara amfani, ashe tana da ƙaramin ciki ta laulayi tana rashin lafiya. A lokacin kuma Haidar da ya je ya duba ta, tunda da auren su ba sakin ta yi ba, ya ji tausayinta, duk ta rame ta canza kamar ba ita ba. Har ƙasa ta durƙusa tana neman yafiya, tana kuka, tana ta tuba ya taimaka ya fitar ta a nan ko dan yaron cikin ta ya tsira, kar ta haife shi a ciki. Wannan ƙangin rayuwar da take ciki ba za ta iya ɗauka ba. Tausayin ta yasa ya ce mata to ta ci gaba da istighfar tana neman yafiyar Allah, amma shi kam ya yafe mata. Ta ce na yi nadamar bin ruɗin zuciya da bin shawarar ƙawa Ruki ta cuce ni. Dan Allah ka ce Anta Zubaida ta yafe min, na tuba na bi Allah. Wallahi duk da na fito zan bi ta sau da ƙafa, zan canza halayena daga munana zuwa kyawawa. Ya bi ta da ido yana gaskanta ta, bai ce mata ufun ba, ya ce zai tafi amma zai dawo kwana kusa. Dama ba zuwa yake ba sai wannan karan da ya ji bata da lafiya, dan iyayenta na zuwar mata duk wata. A gunsu mama ta ji ta sanar masa. Da ya zo wa Zubaida da zancen sai ta taushi zuciyarta ta ce ita kam ta yafe mata. Ya yi ƙoƙari ya fito da ita tunda yana da kuɗi da dama. Kawai zai cusa musu kuɗi ne a kashe kes ɗin. Hakan ku aka ya shiga ya fita sai da ya ga ya kashe bakin tsanyar ya fito da ita, amma da izinin mama, dan ita ma ta ce ya fito da ita saboda albarkacin iyayenta, amma kam sun raba gari ko ta fito ita kam ba ita ba sake shiga sabgarta. Da ta shaƙi iskar yanci kuwa hamdala ta yi mai tattare da tarin nadama da burin canza hali zuwa gyararre. Kai tsaye gidan mama ya kai ta, a hanya ta bashi haƙuri tana neman yafiyarsa ya ce ta wuce. Mama ta nuna mata ta wuce, amma in har ta sake kwatanta hakan to kisa ne ta hanyar rataya, saboda rai rai ne, ba wai dan yara ba ne za a bar ta ta sani tana son jikokin ta fa. To tun daga nan dai hali ya canzu ga Zulaihat ɗin, don rabuwa ma ta yi da Ruki, kuma wani gidan ya kama ya saka ta kafin ya ga yadda zaman nata zai yi. In ta canza sai ya sai ƙaramin gida ya sata, dan wanda ya kai ta ma kwata ne ya kama haya, dan nashi dai ya fi ƙarfinta. Ya ce Zubi za ta sakata ta bararraje a gida, kana kuma Zubin ma ta ce ba ita ba ita, ba ta ma ƙaunar sake ganin ta. Kuma ita ma kunyar idon ta yasa ba za ta iya zuwa neman yafiyarta ba sai dai aiki. A hakan dai tana lallaɓa shi tana nuna ta shiru har cikin ta ya isa haihuwa ya kai ta garin su kamar yadda ta nema dan ta haihu a can, tunda a nan ta zama mujiya babu mai yin ta tata. A lokacin kuma Zubi ta yaye Hassan dan ciki ne da ita ya kusa isa haihuwa ma dole aka yaye shi dan ya sha ciki ma. Zulaiha ta haihu ta haifi ya mace, ta kwanta jinya dan bata san suwa ya kanta ba. Har ana gobe suna da jikinta ya rikice kuma bata san inda kanta yake ba, aka kira mata Haidar dan neman magana da shi da take, kuma cikin ikon Allah abin bai yiwu ba. Dan kafin ma ya zo garin Kaduna har rai ya halansa Zulaiha ta rasu ta bar bebi. Haidar da ya karaso ya ji ba daɗi yaransa, a hannunsa ya riƙe bebin yana zub da hawaye na tausayinta. Yarinya za ta taso cikin maraici kuma dole riƙonta hannun zubin zai taso. Shi yasa ake so a koyaushe ka aikata kairan dan baka san gawa fara ba. Yan Kano suna ji aka yi ayari zuwa gidan gaisuwa har Zubaida ta biyo su hankalinta tashi. Duk da tana kan gaba cikinta ya isa haihuwa yau ko gobe, amma ta biyo su inna. Sun ji abin har cikin ransu kuma sun tausaya jaririya. Tun a ranar a hannun Zubaida ta wuni bebin, tana mai tausaya mata kuma ta sha alwashin riƙonta bisa gaskiya da amana, saboda dole ne ta zama mai son duk wani jinin Haidar. Bare jinin yaranta ce bebin, ba za ta taɓa duba abin da mahaifiyarta ta yi mata ba. Ta ajiye komai a gefe ta kuma yafe mata. Tabbas hakan ake son duk wani mumini yayi, kuma wannan koyi ne da halin ma'aikin Allah, Ubangiji ya ji kan Zulaihat dai. Sai da aka sadakar uku suka dawo Kano kuma sun taho da bebin wanda aka fara da bata madara. Tausayinta suke ji sosai, ga ta kamar ta fitak da margayya. Haidar yana jin daɗin yadda Zubaida ke ririta bebin, kuma da suna zagayo aka raɗa mata sunan Zila da ake ce mata Little ko Baby. Ana raɗin suna da kwana 2 sai ga naƙuda ganga ganga ta zo Zubi, kuma cikin ikon Allah ba ɗaukar lokaci ta yi ba ta haihu a gida. Wata nurse dai ta zo kanta a area tasu, take ta haifi mace kyakkyawa da ita. Ai fa sai ta zama mai twins, da yake ta biyan a baya sai abin bai bata wahala ba, ga kuma yar aiki na taya ta rainon su, ta haɗe su tana ba su nono. Baby ta kama nono ta sha a ranar. Ita dai Zubi hankalinta kwance yake da mijinta, ga iyayen mijinta yanzu sun karkato da ƙaunar su kanta. Baya ma inna da take nuna mata so a gaban kowa yanzu, ga rikon Little da take cikin so da kulawa. Hakan yasa maman tana nuna mata so ita ma. Ba taron suna aka yi ba sai yan uwa da suka zo taya ta murna. A lokacin ma sai ga uwani ta haihu namiji bayan sunan Zubaida, wanda ita Zubaida sunan innata aka saka, ake cewa bebin momi, ita kuma uwa na sunan mahaifinsa aka saka mata. To hankalin Zubaida dai a kwance yake ta ko ina, ga mijinta na son ta, ga dangin miji na ƙaunarta, ga yaranta sun taso gwanin sha'awa, business ɗinta ma na samun ci gaba yana haɓaka. Allah ya saka albarka, ga rufin asiri da take ciki, mijinta arziki na ƙaruwa. Tana zumunci da su Hajiya Babba da su maman yara da anti amarya, dan har suna sun zo mata abin nasu kamar yan uwa dai. Ita har bata son ta tuno rayuwar da ta yi a baya da Mahmud, a koyaushe takan roki Allah kullum akan ya yafe mata. Shi yasa ma da yan yaran da suka yi wayo, Haidar ya biya kuɗi za su je sauke farali. Ta ji matuƙar daɗin haka, ita ma sai ta yi ƙoƙari ta biya wa iyayensa. Ƙarfinta dai bai kai ba, amma dai jarinta bai girgiza ba. Hakan da ta yi Haidar ya ji daɗi sosai. Yadda shi ma shi ya biya mahaifinsa, mama da inna ta biya mawa.
Don haka tare za su je su sauke farali. Burinta in ta je ta daɗa roƙar Allah akan abubuwan da ta aikata a baya wanda ba ta son ta tuna. To tammar bihamdillah, Allah ya fi mana mu ma baki ɗaya. A nan muka zo ƙarshen wannan littafi na Uba da Ɗa da muka karanto muku dai a cikin wannan zazzafar tasha ta Sabuwar Mujalla. Sai Allah ya haɗa ma wani sabon littafin tare da ni Nabilan Love and SNS.